Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Alhamdulillah dai an fara kwaso 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mazauna Algeria waɗanda dai suke zaune a can domin rufa kansu asiri da kuma abin da za su sanya a baki. Haka zalika dai za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin ta bayyana rashin jin daɗin ta akan irin yadda cin kashi da ake yi wa 'yan ƙasar ta mazauna Algeria can ƙasar ta Algeria. Gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana rashin jin daɗin ta da kuma gargaɗi. Haka zalika dai za dai ku ji yadda 'yan Algeria ke cin zarafin al'ummar Nijar, musamman ma dai waɗanda suke gudanar da aikin haƙar ma'adanai da dai sauran abubuwa da dama, irin yadda 'yan sandan ƙasar ke cin zarafinsu da musguna musu da kuma tura wasu ma zuwa gidan kaso. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda jakadar ƙasar ta Algeria ya kawo ziyara Jamhuriyar Nijar da kuma irin yadda aka tattauna game da hanyoyin da za a bi domin sasanta dangantaka da kuma alaƙa tsakanin Nijar da Algeria. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron irin mabambantan ra'ayoyin al'ummar Nijar akan 'yan Nijar mazauna Algeria masu neman kuɗi. Wasu dai gani suke fa kamata 'yan Nijar mazauna Algeria da su daina zama a ƙasar ta Algeria. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin sauraron cikakken rahoton har ƙarshe gami da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Nijar dai da Algeria, mahukuntan ƙasar sun yi zanga-zanga ga Algeria kan hanyar da aka bi. Mataimakin babban sakataren ma'aikatan harkokin wajen ƙasar haɗin gwiwa da 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare, Mr. Umaru Ibrahim Sidi ne ya gabatar da jawabin ayyukan ƙasar Nijar ga jakadan ƙasar Algeria a Nijar. A ranar Laraba 3 ga watan Afrilun shekara ta 2024, a ƙarshen watan Afrilu, masu sauraro, da ya ba Mr. Bekire Medi a yayin wani mahalartan taron jami'in diflomasiya na Algeria ya sanar da mahukuntan ƙasar ta Nijar cewa a yan kwanakin nan ƙasarsa ta ƙara ƙaimi wajen mayar da 'yanci rani da ke yankin kudu da hamadar Sahara cikin wani yanayi na rashin ka'ida a ƙasar ta Algeria. Hakika ana kai harare da yawa na 'yan sanda akai-akai a wasu unguwannin birnin Tamanrasset, inda 'yan ƙasa na ƙasashen kudu da hamadar Sahara ke zaune, ciki har da 'yan Nijar da dama. Kamar yadda aka nuna a ƙarshen wannan taron, mataimakin babban sakataren ma'aikatan harkokin wajen ƙasar ya bayyana wa jakadan ƙasar Algeria a hukumance cewa zanga-zangar da gwamnati da manyan hukumomin ƙasar Nijar suka yi na nuna rashin amincewa da yanayin aikin da jami'an tsaron ƙasar Algeria ke amfani da su wajen gudanar da ayyukansu. Gudanar da waɗannan ayyuka, Mr. Umar Ibrahim Sidi ya buƙaci jami'ar diflomasiya na Algeria da ya shiga tsakani da hukumomin ƙasarsa domin a aiwatar da aikin mayar da bakin haure da ke kudu da hamadar Sahara ga gwamnatin Algeria da yanke hukuncin cikin mutunta mutunci na zahiri da kuma ɗabi'u, mutuncin 'yan ƙasar Nijar da kuma kare dukiyoyinsu daga hukumomin Algeria masu cancanta. Dole ne a gudanar da waɗannan ayyuka bisa alaƙar 'yan uwantaka da haɗin gwiwa da suka wanzu, don haka abin farin ciki tsakanin ƙasashen biyu da al'ummomin 'yan uwa biyu, in ji shi. Ku tuna cewa Algeria da Nijar suna da iyaka da juna kuma suna ƙulla hulɗar haɗin gwiwa a fannoni da dama kamar ilimi da kuma kasuwanci. Amma kuma sai dai irin waɗannan abubuwa da suka fara bayyana da kuma irin yadda jami'an 'yan sandan ƙasar ta Algeria suka fara cin zarafin al'ummar Nijar, tabbas dai abin bai yi wa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar jin daɗi ba ko kaɗan, yayin da dai ta bayyana takaicinta akan cewa tabbas wannan ba shi ba ne hanyar da ya dace domin nuna mutuntawa ga al'ummar Nijar, ko da kuwa sun aikata wani abu ba daidai ba ne, bai kamata a ce za a dinga irin musu wannan cin zarafi kamar bayi ko kuma a'a kamar wasu barayi ba. Gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an kwaso kaf 'yanci rani 'yan Nijar mazauna Algeria masu neman kuɗi da kuma abubuwan da za su rufa kansu asiri. Kazalika dai an fara shirya kwaso al'ummar Nijar mazauna Algeria masu neman kuɗi waɗanda ake ci gaba da azabtar da su saboda kawai suna neman na kansu abinci. Gwamnatin dai tuni dai ta bayyana rashin jin daɗin ta yayin da dai aka gayyaci jakadan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar ƙasar ta Algeria a Jamhuriyar Nijar zuwa ma'aikatan harkokin wajen ƙasar da haɗin gwiwa da kuma 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. An kama mai girma Bakida Mahdi, wani jami'in diflomasiyyar Algeria, sakamakon mayar da wasu 'yanci rani da ke kudu da hamadar Sahara ke yi a wani yanayi na rashin ƙa'ida. Ayyukan da aka yi ba tare da bin ƙa'idoji ba tare da kuma kashe kuɗi sun lalata mutuncin ciki da amincin dukiyoyin 'yan Nijar mazauna Algeria. Mataimakin sakatare janar na ma'aikatar da ke wakiltar ministan, wanda bai samu halartar taron ba, ya tarbe shi, L'Ambassadeur Populaire de Algérie. Tabbas dai 'yan Nijar da dama dai ba su ji daɗi irin yadda ake tarban 'yan ƙasar ta Nijar a ƙasar ta Algeria ba. Tabbas dai Algeria da Nijar suna da haɗin gwiwa, musamman ma a fannin kasuwanci da kuma ilimi, kuma kazalika sun haɗa boda. Shi yasa dai al'umma da dama dai suke ganin cewa tabbas kamata Algeria da Nijar su haɗa kai, su rungume juna a matsayin 'yan uwa ɗaya, a tsira tare a gudu tare. Amma irin hanyoyin da ƙasar ta Algeria ta fara shigowa da shi, tabbas akwai bambance-bambancen ra'ayi, kuma hakan ba fa lalle ba ne ya faɗa ɗa mai ido, domin 'yan Nijar idan suka fusata tabbas fa ba san iya inda abin zai tsaya ba. Idan kuma muka garzaya can ƙasar ta Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dai ta amince da baiwa ɗalibai bashi. A ƙarshen ƙudurin baiwa ɗaliban Najeriya na manyan makarantu rancen kuɗi na shekara ta 2024 domin yin karatu ya zama doka, bayan da a ranar Laraba shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantaba hannu. A watan Yuni shekara ta 2023 ne dai shugaban ya fara rantaba wa ƙudurin hannu, to amma sakamakon wasu ƙwarai-ƙwarai da aka gano ya sa ba iya fara aiwatar da tsarin ba, inda shugaban ya sake mayarwa majalisa domin yin kwaskwarima. Za a kafa asusu na musamman wanda zai kula da bayar da rance ga ɗaliban da suka cancanta. Ɗalibai za su iya karɓar rancen domin biyan duk wasu nau'ikan kuɗaɗen makaranta ko kuma kuɗaɗen kula da kai a yanayin karatu nasu na manyan makarantu da suka haɗa da na koyon sana'o'in, sabanin abin da yake a dokar shekara ta 2023 da aka yi wa kwaskwarima. Sabuwar dokar ba ta ƙayyade yawan samun ɗaliban ko iyalansu ba kamar yadda tsohuwar dokar ta shekara ta 2023 ta tanada ba, wadda ta nuna cewa bashin ga 'ya'yan talakawa ne kawai. Saɓanin a tsohuwar dokar, babu buƙatar samar da wasu mutanen da za su tsaya wa ɗalibi kafin ya cancanci karɓar rancen. A dokar ta shekara ta 2023 dai, sai ɗalibi ya gabatar da mutum biyu da suka haɗa da ma'aikacin gwamnatin tarayya mai mataki na 12 ko sama da kuma lauya wanda ya kwashe shekaru 10 yana aiki. Yanzu asusu bayar da rancen ne gindaya ƙa'idoji dangane da ɗalibai da ya cancanci ya gaji tsarin. Babu abin da ya haɗa bashin da ake bin iyalan ɗalibi da wanda da asusu zai bashi domin karatu. Saɓanin abin da tsohuwar dokar shekara ta 2023 ta ce, idan ana bin iyalan ɗalibi bashi to ba zai ci gajiyar wannan bashin ba. Asusu ba zai fara batun ɗalibi ya biya bashin da aka bashi ba har sai bayan shekaru 2 da kammala wa ƙasa hidima. Ma'ana dai duk ɗalibin da aka bashi bashin kuɗi to fa ba zai biya bashin ba sai ya gama makaranta da tsawon shekara 2 bayan ya gama bautar ƙasa, kafin nan dai za a fara tuntuɓar sa kan bashin da ya ci. Dokar ta tanadi tuhumar cin amanar ƙasa tare da hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan maza ga duk wanda ya yaudari asusun ta hanyar bayar da bayanan bogi. Har wai sabuwar dokar ta tanadi yiwuwar yafe bashin ga waɗanda suka rasu kafin su biya ko kuma suka samu jarrabawar talaucin da ba za su yi su biya ba. Sai dai kuma masana a fannin ilimi da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum dai sun fara tofa albarkacin bakin su dangane da wannan sabuwar doka ta baiwa ɗalibai manyan makarantu rancen kuɗi domin gudanar da karatu a shekara ta 2024. Wannan abu ne mai kyau kuma abu ne abin a yaba wa shugaban Bola Ahmed Tinubu ne, bisa la'akari da yadda ya saka hannu akan dokar farko, amma sakamakon rashin amincewa daga 'yan ƙasa ya saka aka sake mayar da ita majalisa domin yin kwaskwarima, kuma ga yanzu ya sake saka mata hannu.